Tashar Baƙoshi TV. Muna roƙonka, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
Shahararrun mawaƙan nan guda biyu, wato Hamisu Breaker Ɗorayi da takwaransa Saniyo M Inuwa, sun yi shirin su tsaf don kawo muku sabuwar waƙa a shekara mai zuwa. Waƙar, wadda suka ce ba sun bayyana sunanta ba, tana nan sun shirya tsaf wajen kawo muku ita a wannan sabuwar shekara wadda take tunkaro mu. A yammacin jiya ne shahararren mawaƙin naku, wato Hamisu Breaker Ɗorayi, ya yi rangadin zagaye ziyartar abokan sana'arsa, wanda ofishin Saniyo M Inuwa yana ɗaya daga cikin ofisoshin da ya ziyarta a yammacin jiya, inda a nan ne buɗe baki yake cewa, "Muna nan muna shirin sako muku sabuwar waƙa, ni da abokina na amana, wato Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda za ta zo muku a sabuwar shekarar nan insha Allah."
Assalamu alaikum jama'a, ga ni ga abokina na amana. Tun da daɗewa, shekaru aru aru, za mu fitar da waƙa sabuwa a 2021. Ku shirya waƙar nan, ba sai mun faɗi sunanta ba.
Wallahi za mu fitar da waƙa da ni da wanda ya kashe talauci.
Talauci ya mutu.
Ya kashe.
Ka huta, ka huta. Ah, ba hawa ina.
A kawo ni studiyon shi kaman America.
Ga AC, ga Bilazima, ga Sibiku, ga kuma oga ya zo ya
A ƙarshe, Hamisu Breaker Ɗorayi ya yaba wa Saniyo M Inuwa ganin yadda ya jajirce tsayin daka, ya ba sana'arsa muhimmanci, sannan ya masa fatan alkhairi a wannan sabon ofis nashi da ya buɗe, da fatan Allah ya dafa ya taya riƙo. Muna roƙonka, idan wannan ne zuwanka na farko, da ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.